Double turn up, turn up, turn up. G Fresh Alamin, Nafsi Nafsi is making waves on YouTube channel, man. You gotta going on. We just gotta going on. You gotta keep it real and do the right thing, motherfucker. 2021 is for us. 2021 is for us. Just keep it real and watch the motherfucking video. I'm talking Rikicin Duniya. I'm talking Nafsi Nafsi, motherfucker. Man, this is G Fresh Alamin. Yo, what's up? Da fatan kowa yana lafiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, masoya duk duniya of G Fresh Alamin, aka Nafsi Nafsi. You know what it is, man. You know what it is, right? So that's right, that's right. Masha Allah. Gari ya waye. Yes, this is almost 10 o'clock right now, Nigerian time. You know what it is, man. Yeah, G Fresh Alamin. So guys da kuke ta siyan album, masha Allah, masha Allah, ina ci gaba da muku godiya. Yan Libya, Allah ya bada zaman lafiya, saboda naga kamar an akwai yan abubuwa da suke dan faruwa na hatsaniya kwanaki. Manaja na yana gaya min a cikin Tripoli ne ko a Libya ne dai, ban san wannan ɓangare bane bane. Yeah, so that is right, that is right, ladies and gentlemen. A ci gaba da supporting, a ci gaba da supporting. God bless all the fans that I had worldwide. You know what? G Fresh Alamin, the microphone killer is right here. The microphone general is right here. So whenever I'm trying to speak up some English, some people, trying to say one or two things about the whole thing that I've been doing. I know how to make an explanation more better with English sometimes, but we all home, man. Home sweet home, Kano State material. What's up, G Fresh Alamin? Kada ku ce na cika ku da turanci. Eh, turanci da akwai daɗi gara yi. Kun gane? So guys, da Allah abin da nake so dan bada magana a kai, ko in ce zan bada sanarwa a kai, shine akwai masoya da yawa da muke da su a ƙasashen duniya, kuma akwai mu a tsakankaninmu mawaƙa ɗin ma, ko akwai mawaƙa tsakaninmu, irin mawaƙa tsakankaninmu, irin akwai waɗansu wanda za ka ga irin ko 'yan mata suna son su dinga using wasu opportunities su shige mu ta wani hanya. Wata so take ta ɓata ma suna, wata so take ta gashi nan dai, wata son ka take da gaske, wata so take ta wani abun ma, wani abun ya haɗo ku da ita ma, in budurwarka ce, ta maka wani abun da zai taɓa career ɗinka. Ban san ko kun gane me nake magana ba. Yeah, because irin waɗannan abubuwan suna faruwa. So shi sa mu dole rayuwarmu as an artist, artist ɗin dole sai mun dinga bi a hankali a hankali. Wallahi soyayya ɗin tana da dole mutum zai soyayya, balanta mu irin mu da ba mu da aure mana. So all the same, guys, you know what? So guys, a dai dinga kulawa. Kannywood in general, I'm talking to the whole fans, to the whole friends that I had. A dai dinga kulawa a ɓangaren soyayya, saboda gaskiya ana dan samun matsaloli wallahi. Saboda akwai 'yan matan da yarinya za ta kawai ita so take ta maka wani abu, wani irin abu. Wallahi azim, sai mun ba hankali. Wani abin da za ta zo ta ce ka mata kaza, ta ka mata kaza. Ga zamanin social media ne yanzu, ba wahala, ba wahala. Tana hawa, tana magana, tana yin haka da kyamarar ta, ta yi magana, tana dama an riga an san ka, za a fara yada abin. Daga inda aka fara yada abin, za a fara cewa, "Ah, dama ai halinsa ne, dama ai ye halinsa ne." Bura uba. Shi sa bana yawo sosai ba, because sometimes za ku ke gani na rayuwata, I love flexing, I love good life, but so many times I would like to be alone. Shi sa wasu lokuta da yawa ni kaɗai nake rayuwata, ba kowa a kusa da ni. Sai in yi awa 20 ba kowa a kusa da ni, sai dai in yi nazari, in yi rubutu, in ji music, haka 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 haka, kun gane ai. So guys, da Allah a dinga kulawa. Sannan ɓangaren matan namu ma na Kannywood din, su ma kansu akwai mazan da suke musu haka. So this is what an Englishman called a Hall of Fame. Hall of Fame, y'all. So whenever you're trying to look for a Hall of Fame, like, man, dole ne akwai wahala harkar fame. Yes, akwai wahala kuma akwai sarƙaƙiya da yawa, ta inda ka sani da ta inda baka sani ba. Kawai sai dai Allah ya tsare mu, sai dai Allah ya tsare mu. Amma mu ba mu da wani wayo, ba mu da wata dabara. To shine kawai G Fresh Alamin. Sannan a riƙe sallah biyar, like five times, prayer. You gotta pray to your God, and salatin annabi koda guda 50 ne.
What's up? Yayi guda 50 nake yi ni kullum, so you gotta do the same thing. 50, 50, man, 50. Za a yi labarai na musamman kamar yadda nake ci gaba da gaya muku, kuma ni kaina zan karanto waɗanda suka sassai album ɗin Rikicin Duniya da wannan waƙa ta Nafsi Nafsi da shi Rarara ya ba da 50,000 da duk abubuwan da duk muna sanai da kowa da kowa, da su Bashir da ke Libya, da su da manajan nawa ma da ake tura masa, wasu ma kati suke tura mai kamar dai na 5,000, na 3,000, wasu wanda ba su da chance ɗin ko account ɗin da za su yi abin nan, to kawai sai su tura masa kati kamar na kuɗin, to shi kuma sai turo min ta account ina, in ji gigi gigi gigi. Thank you so much, guys. G Fresh Alamin, the microphone general, man. Turn up. A ci gaba da wannan ɗin abin nan ɗin siyan album ɗin Rikicin Duniya. Ko waɗanne waƙoƙi zan waƙoƙi 16 ma zan turo maka when ka yi transfer. Yes, ka yi transfer to my account, any amount. Thank you so much. G Fresh Alamin, microphone general. Bless up.